Ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Na'am.
To sai tambaya ta gaba mai tana cewa wai shin Allah ya ta malam, mutum ne ya auri mace sai ya zanto matar a cikin wata 2 sai kuma ya sake ta da ciki na wata 2 a gidan shi. Sai ita ce ita ba za ta fita ba sai ta haife. Sai ya ce a'a ki tafi da cikin da ke ɗin duk na yafe. Ya ɓata mata rai. Ita kuma jin haka shi ke nan ita fita ita je ta sha magani ita zubar da ciki. To akramaka Allah, laifin zubar da cikin ɗin nan ya kai laifin kashe mutum ne ko bai kai ba, kuma ya kai akan wa yake?
Allah shi kyauta. Abinda mijin yayi shi bai kyauta ba. Ga ka'ida idan mutum ya saki mace tana da ciki, abin da ya shafi inda za ta zauna da abincinta har ta haihu duk yana kansa. Kai bayan ta haihu ma har ta sake yin wani aure, ina nufin zuwa lokacin yayewa, har yaye yana kansa. In kuma ba ta bari ta yaye yaro ba ta yi aure da wuri, to da zaran ta yi aure ciyar da ita ya shafi mijinta da ta aura. Kuma amma abin da ya shafi ciyar da yaron ko abin da yaron ke buƙata ya shafe shi. Kun gane da kyau? To don haka abin da ya yi na cewa ta tafiya yafe, wannan kankare ya yake. Da an kai shi kotu wurin alkali, alkali zai ce ƙarya kake, ba a yafewa. Ai ita ce take da damar ta ce ta yafe ciyarwa da shayarwa da wurin zama, amma kai baka da iko ka ce wai ka yafe. Idan ko ya ce ya yafe yana nufin ba cikin sa ba ne, kaga a nan gurin ai ya jawo wani aiki kuma daban wanda shari'a ba za ta ƙyale shi ba. Dan haka abin da yake na gaskiya lokacin da mutum ya saki matarsa tana da juna biyu shine zai ciyar da ita ya shayar da ita har ta haihu, har ta yaye yaro. A yanzu ya ƙi yin wannan saboda jahilcinsa ga addini. Ke kuma matar abin da kika yi na biyu na zubar da cikin laifi ne. Zubar da ciki iri biyu ne. Idan yaro ya kai matakin ya kai wata 4, wato ya kai abu sarai kenan, to idan aka zubar da ciki ya zama kisan kai kenan, sai mutum ya yantar da bawa a matsayin diya kenan, zai bayar da diya da ta ɗan adam. Idan bai kai wata 4 ba, wanda shine ake busa rai, idan bai kai wannan ba, to abin da aka yi sabo ne, ba a faɗi wani abu da za a ce gashi sai mutum ya yantar da kaza ba, amma babban laifi ne wanda kafin mutum ya samu tsira sai ya yi tuba, tuba ta gari, sannan ya yi ta ƙoƙarin ruɓanya ayyuka na alkhairi don su kankare wancan zunubin. Kuma laifi yana wurin kike da kika yi kisan kai, ba wai akan miji yake ba. Dan ciki ko yana da uba ko baya da uba, idan kika zubar da shi kina da laifi. Ko uban ya ce je ki zubar da shi, ba za ki ce dan na zubar da shi ba ni da laifi ba, ke kike da laifi tunda ke kika zubar. Dan saboda haka ya kamata ku kiyaye wannan. Ma'aurata duk yawanci sukan damu wani lokaci idan aka rabu sai miji ya gare musguna wa mace tunda da an riga an rabu, ko ita mace ta ga ta musguna wa miji. Wani lokacin miji ya ga abin da zai musguna wa mace shine ya ƙwace da, in ya ga cewa ta kwallafa ranta akan ta sai ya ƙwace, kaga wannan zalunci. Ko kuma ita idan ta ga cewa matsalar sa yanzu tunda baya da wata matar shine a bar masa jariri, sai ta je ta ɗauko yaron kawai a cikin zanen gado ta ajiye masa zanen goyo ta tafi ta ƙyale shi, ta musguna masa. To duk wannan Allah ya hana, ya ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Kar a musguna wa uwa saboda ɗanta, ha kar a musguna wa uba saboda ɗansa. Kowa ana son ya bi dokar Allah tsakanin miji da mata. Rabuwa kan ta riga ta rabu, amma dole akwai dokoki da suka shafi rabuwa wanda kada ɓacin rai ya sa a yin aiki da su kawai dan mutum ransa ya ɓaci. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Na.
In game da shayarwa ne ba sake a biya kuɗin shayarwa
Wannan duk dole sai ya biya. Shayarwa kan ai dole dama yana kansa. Ai shine muka ce zai ciyar da ita. Wato ku lura, bari muku abun gwari gwari ku gane shi. Wato lokacin da mutum ya saki mace tana da ciki, wajibi ne ciyar da ita.
Har ta haihu. Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, iddar ta ba ta karewa sai ta yi me? Sai ta haihu. Kaga yanzu ciyar da ita dama wajibi ne ko da ba ta da ciki, sai dan sai ta fitar ga idda. Wallan tana ciki. Dalili na biyu, jaririn cikinta nasa ne. Dole ne ciyar da jaririnsa. To a yanzu ko jaririn ba abinci ne ake bashi ba, abin da ta ci ne daga ciki ake kalata a bashi. Sai ya zanto ciyar da ita ya zama dole, dan cinta da shanta ne zai sa jaririn ya samu mai abinci. Haka bayan ta haihu, ita ciyar da ita ba wajibi ba ne dan ta riga ta haihu, amma ciyar da yaron ya zama wajibi. Yanzu kuma yaron bai fara shan kamu ko Cerelac ko dukkan wani abin da zai ci na sinadarin abinci ba, har yanzu nono yake buƙata. Nonon nan ya danganta ne da yadda uwa ta samu abinci mai gina jiki, shine za ta samu nonon da yake ɗauke da sinadarin da ya dace da yanayin jikin jariri. Kaga a nan ciyar da matar dan a samu wannan wadataccen nonon lafiyayye wajibi ne, dan nonon shine abincin yara. Kuma babu yadda za a iya nonon ya zo haka ba tare da an ci abinci ba. Ashe tsawon lokacin da za ta ɗauka na shekara 1 ko 1.5 tana shayar da shi, duk cinta da shanta yana wuyan wa? Yana wuyan miji, dan ciyar da ɗansa da yake ba ita ce yake ciyarwa ba yanzu. To an riga an gama, an yaye yaro, yanzu yaro ya fara dogaro da abinci. To yanzu kaga ita babu komai a kanta ne ya ciyar da ita, sai dai ciyar da yaransa. Sai ya kimanta me abin da zai isi yaransa na abinci ko kuɗin abinci, sai ya riƙa aiko mata. Ita kuma sarrafa abincin, to kuma wannan ihsani ne ita ma da za ta yi wa ɗanta a matsayinta na uwa. Ba ta cewa kuma sai an biya ta kuɗin dafa girki, kamar wata 'yar wanke-wanke ko 'yar dafa-dafan abinci ko wankin da take masa sai an biya ta. A'a, zai kawo abinci, zai kawo sabulun wanki, zai kawo sabulun wanka, duk na yaronsa. A cikin ya halatta da ya amfani da kayan yaronta, kuma ita za ta yi ihsani.
Dan bayar da lafiya aka je asibiti kuma?
Ya shafi uban. Idan yaro ba da lafiya aka je asibiti, ya shafi ubansa. Duk abin da aka rubuto uban ne zai biya. Eh, ba matar bace. In kaga ta yi ihsani ne dan karan kanta.
To akan kalla sai wata takarda ita ma.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.